An kamo tashar Gasau TV a wannan safiya ta Juma'a ta cikin labaran duniyar, wanda a labaran namu na yau za ku ji cewa Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawar sirri da takwaransa na Afirka ta Kudu a Johannesburg. Hukumar Alhazan Najeriya ta ce mutane 15 ne suka rasu a ƙasar Saudiyya a hajjin bana. Ita kuwa gwamnatin jihar Legas ta ce yawan mutanen da kwalara ta kashe sun ƙaru zuwa sama da 20. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Dokokin Kenya ta amince da dokar ƙara haraji. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawar sirri da takwaransa na Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa a birnin Johannesburg a jiya Alhamis. A tattaunawar da suka yi kafin ganawar ta sirri a birnin Rwanda shine mafi girma a Afirka ta Kudu, Shugaba Ramaphosa ya gode wa Shugaba Tinubu kan yadda ya halarci bikin sake rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a wa'adi na biyu wanda aka yi a ranar Larabar da ta gabata. Tinubu ya shaidawa Ramaphosa cewa jawaban da ya yi na rantsuwar kama aiki ya taɓo yawancin matsalolin da ƙasashen Afirka suke fuskanta, kuma ya nuna cewa akwai buƙatar shugabanni su haɗa kai domin samar da mafita. A ranar Juma'a 14 ga watan Yuni ne aka sake zaɓen Mr. Ramaphosa a matsayin shugaban ƙasar a wa'adi na biyu na tsawon shekara 5 bayan yarjejeniyar da jam'iyyarsa ta ANC, wato African National Congress, ta ƙulla da DA, wato Democratic Alliance. Ita kuwa hukumar alhazan Najeriya ta tabbatar da rasuwar alhazanta 15 daga cikin alhazan nata fiye da 50,000 da suka yi aikin hajjin bana da aka kammala a ƙasar Saudiyya. Hukumar alhazan ƙasar ce ta tabbatar da hakan a yin taron manema labaran da ta gudanar na bayan kammala Arfa a Makka. A ranar Larabar da ta gabata ne aka kammala aikin hajjin na bana a hukumance, wanda ya ƙare cikin alhini sakamakon mutuwar ɗaruruwan alhazai. Saudiyya bata bayyana adadin alhazan da suka mutu a hukumance ba, wadda ke hukumomi sun ce an kai rahoton sama da mutum 2,700 da suke fama da bugun zafi a ranar Lahadi kaɗai. Sai dai a cewar kamfanin labarai na AFP, bayan tattara bayanai daga ofishin jakadancin ƙasashe, aƙalla alhazai 922 ne suka mutu yayin aikin hajjin, akasari saboda tsananin zafi da aka yi fama da shi. Sama da mutum miliyan 1.800 ne suka gudanar da aikin hajjin na bana, kuma miliyan 1.600 cikin su baƙi ne 'yan ƙasar waje, kamar yadda mahukuntan Saudiyya suka bayyana. Ibadar hajji ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci biyar, kuma ana son duk wani musulmi da ya samu dama ya je ɗakin Ka'aba mai tsarki domin yin ta sau ɗaya a rayuwarsa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama masu laifi 35,496 cikin shekara ɗaya. Babban sufeto na rundunar 'yan sandan ƙasar IGP Kayode Egbetokun shi ne bayyana hakan ga taron manema labarai da manyan jami'an rundunar a jiya Alhamis, wadda ta yi daidai da cikar shekararsa ɗaya akan mukamin da shugaban ƙasa ya naɗa shi. Yayin taron, babban sufeton ya ce sun ceto mutum 1,907 daga hannun masu garkuwa da mutane da kuma ƙwace makamai 2,750 daga hannun ɓata gari. Haka nan rundunar ta yi nasarar ƙwato ababen hawa 1,540 a faɗin ƙasar, in ji Egbetokun, sannan ta gurfanar da mutum 29,052 bisa tuhumarsu da aikata manyan laifuka, inda aka yi nasarar kama 16,200 daga cikinsu da laifi. Da yake jawabi, babban sufeton ya baiwa iyalan dakarun da aka kashe a bakin aiki jimillar kuɗi naira biliyan 9.85 a matsayin inshorar kula da iyalan ma'aikatan rundunar. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Ita kuwa gwamnatin jihar Legas ta ce wa mutanen da cutar amai da gudawa, wato kwalara, ta ɓarke a jihar ta kashe ya ƙaru daga 15 zuwa 21, yayin da waɗanda suka kamu suka ƙaru daga 350 zuwa 401. Mai ba gwamnan jihar shawara ta musamman kan harkokin lafiya Dr. Kemi Ogunyemi ta ce dama an yi tsammanin ƙaruwar saboda bikin babbar sallar da aka yi, wanda a lokacin dama za a samu haɗuwar mutane da yawa a waje ɗaya. Kamar yadda wata sanarwa ta ƙarin bayani game da halin da ake ciki kan cutar wadda daraktan harkokin jama'a a ma'aikatar lafiya ta jihar ya fitar a jiya Alhamis, ta ce yawan ya ƙaru ne zuwa 401 a faɗin jihar ta Legas, inda Lagos Island da Kosofe da Eti Osa Suka fi yawan waɗanda cutar ta shafa. Kotu ta rushe ƙananan hukumomi 33 da tsohon gwamnan Ondo ya ƙirƙiro. Babbar kotun jihar Ondo da ke kudu maso yammacin Najeriya ta rushe ƙananan hukumomin mulki 33 da tsohon gwamnan jihar Marigayi Akeredolu ya ƙirƙiro. A hukuncin da alƙalin kotun Justice A.O. Adefisayo ya yi a jiya Alhamis, ya bayyana ƙananan hukumomin da cewa ba a ƙirƙiro su bisa doka ba. Alƙalin ya zartar da cewa abu ne da ya saɓa wa doka ga gwamna ya sanya hannu akan wata doka a wajen jiharsa. Kotun ta ƙara da cewa dokar da Marigayi Akeredolu ya sanya wa hannu ta ƙirƙiro ƙananan hukumomi a shekarar 2023 a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, ta saɓa wa doka, a don haka ba ta da halacci. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito cewa a ranar 9 ga watan Satumba na shekarar 2023 Akeredolu ya sanya hannu akan ƙudurin dokar ƙirƙiro ƙananan hukumomin 33 a jihar. Ƙudurin da kakakin majalisar dokokin jihar Chief Olamide ya gabatar masa a gidan tsohon gwamnan da ke jihar ta Ibadan. Daga ƙetare kuwa, majalisar dokokin Kenya ta amince da dokar ƙara haraji a ƙasar. Majalisar dokokin ƙasar sun amince da dokar ƙara haraji mai cike da cece-kuce wadda kuma ta janyo zanga-zanga a faɗin ƙasar. Ƙudurin ya samu gagarumin rinjaye a lokacin karatu na biyu. Shugaban majalisar ya ce a yanzu ƙudurin zai tsallake zuwa mataki na gaba, inda wani kwamiti zai duba gyare-gyaren da suka shafi harajin da ake son ƙarawa. Za a gabatar da ƙudurin dokar a ranar Talata mai zuwa. Masu zanga-zanga sun yi tir da ƙarin harajin tare da yin kira ga 'yan majalisar da su fatali da ƙudurin, wanda suka ce idan aka amince da shi zai yi illa ga tattalin arzikin ƙasar da kuma janyo tsadar rayuwa ga 'yan ƙasar ta Kenya da ke fafutukar ganin sun samu rayuwa mai inganci. Gwamnatin da ke fama da matsalar kuɗi na neman tara sama da dala biliyan 2 domin gudanar da kasafin kuɗi da kuma rage basussukan da ake bin ƙasar. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawar sirri da takwaransa na Afirka ta Kudu a Johannesburg. Hukumar Alhazan Najeriya ta ce mutane 15 ne suka rasu a ƙasar Saudiyya a hajjin bana. Ita kuwa gwamnatin jihar Legas ta ce yawan mutanen da kwalara ta kashe sun ƙaru zuwa sama da 20. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Dokokin Kenya ta amince da dokar ƙara haraji. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.